بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a Suratun Nisa'i, aya ta 65. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da kansa, ya ce ba za su imaninsu ba zai cika ba, ba za su zama cikakkun masu imani ba har sai sun hukuntar da kai a cikin abin da ya faru da su tsakaninsu na saɓani, sannan kuma kada su sami kowane irin damuwa, kowane irin ƙaiƙayi akan abin da ka zartar na shari'a, su miƙa wuya miƙawa. A ayan da ta gabata mun sani Allah yana faɗa mana wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Sai Allah ya tabbatar da wannan hukuncin cewa ba za a taɓa cika imani ba har sai an yarda da hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka kula, Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da komai, wal shamsi wal qamari wal laili wan nahari wad duha. Ba abin da Allah baya rantsuwa da shi daga cikin abin da ya halitta. Amma idan ka ji Allah ya rantsuwa da ya jingina rububiyansa zuwa ga wani abu cikin rantsuwa, to baya jingina rububiyan shi zuwa kowane abu. Wato in Allah subhanahu ta'ala duk in ka ji ya jingina rububiyan shi zai rantsuwa ya ce na rantse da ubangijinka ko ubangijin kaza, to kazan nan ka tsaya ka ga menene. A ƙa'ida ma a Ƙur'ani gaba ɗaya, banda waje ɗaya da Allah subhanahu ta'ala ya ce fa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Duk rantsuwan da yake yi da rububiyarsa to sai dai yayi da rububiyarsa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Watan ba wani abu wanda ya isa Allah ya jingina kansa da shi ya rantse da shi. Ko fa wa rabbika lanahshurannahum washayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya. Ko thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma lanahnu a'lamu bil ladhina hum awla biha siliya. Haka ko fa wa rabbika, in ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da rububiyarsa, fala wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Duk dai in ka ji fa wa rabbika, fa wa rabbi kaza, to abu mai matukan girma ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rantse da ubangijin sama da ƙasa ko sammai da ƙasai so ɗaya.
Kuma ka san sammai da ƙasai da abin da suka kunsa ba ƙaramin abu ba ne shi ma a cikin girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dai wannan rantsuwa ne wanda yake nuni zuwa ga girman martaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fala wa rabbika, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zai yuyu ba, na rantse da ubangijinka, ba za su taɓa imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba za su taɓa imani ba, ana nufin cikin imani kamar yadda muke ta faɗa. Wannan ayar hadisin Bukhari na Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam ya ce yana zaton a kansa shi da wani ansari ta sauka. Suna da gonaki guda biyu, shi gonansa yana tudu, gonan al'ansari ɗin kuma yana kwari. Sai Sayyidina Zubair ibn al-Awwam yana irin ginin da ake yi a gefen gona domin a tara ruwa, masanan lambu suka san wannan, domin a tattara ruwa. Sai shi al'ansari ɗin ya ce bai yadda ba, sai dai a bar ruwan in ya zo ya wuce, bai yadda a riƙa tara ruwa ba. Sai suka je shari'a wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce eh, shine daidai, ka tara ruwan ɗan gwargwado, idan ka samu gwargwado sai kuma ka buɗe hanya da kuma zai tafi gonan ɗan uwanka shi ma ya samu. Dan in ka buɗe ya tafi gonansa gaba ɗaya ma zai zama cutuwa gare shi, zai masa yawa, ruwan ya shanye shukansa ya zama bai amfana ba tunda gonarsa tana kwari. Sai al'ansari ɗin bai ji daɗi ba, sai ya faɗi wata magana mara daɗi. To shine Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shine ya ce iskiya Zubair thumma mahbisil ma'a hatta yablugha al-jadar. Ya ce ka shayar da gonanka sannan ka tara ruwan har sai ma ya kai tudun, watan wannan ginin da kai din na hitan din ya kai tudun shi, ya tsallaka da kanshi, kar ka ma buɗe masa hanya din. To haka hadisi ya zo kuma haka yake a cikin Sahihul Bukhari. Amma akwai ƙa'ida guda ɗaya ina yawan faɗinta, komin girman hadisi, komin girman isnadinsa, idan ya zama hadisin nan zai taɓa martaba mai girma, sawa'un janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ko janabin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama, to ɗayan abu biyu, ko dai ka ce ma'anan da muka fahimtar nan na hadisin ba shine ma'anan hadisin ba, shi ko ma'anan hadisin ba mu sani ba, amma dai wannan ma'anan da hadisin ya zo da shi to ba shi ba ne, ko kuma hadisin kawai akwai wata illa a ciki amma ina illar take ban santa ba. In kai ba malamin hadisi ba ne ba ruwanka da binciken illar, malaman hadisi sun ce ba illa shikenan ba su gani ba, to kuma dama kam tarakal awwalu lil akhir, zai yi daga baya wani ya zo ya gano illa din. Kai dai illa a ciki shine ya taba martaba mai girma, domin kalmar da ya faɗa shine to dan yana dan guggonka, dan yana dan, domin shi Zubair ibn al-Awwam kamar yadda muka sani mahaifiyarsa kanwar mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine yake dan yana dan uwanka shine kai masa wannan, kamar ma'ana kai rashin adalci, wal iyadu billah, wal iyadu billah, wal iyadu billah. A girman sahabbai da muka sani wanda Allah ya gaya mana, wanda ba su iya daga murya idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune, wanda in yana zaune a waje ka anna ala ru'usihim at-tayr. To ko dai wannan mutumin da ya faɗi wannan maganar munafiki ne. To kuma wasu riwayoyi sun zo sun ce, don kuma ka san an ce al'ansari yana nufin mai mutum mai girma ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu riwayoyi ko da suna da rauni sun ambace shi ma, kuma wani ɗaya daga cikin badariyun ne. Mu ba mu faɗi idan aka ambaci hadisi aka faɗi wani sahabi ya yi wani abu wanda ba daidai ba, ko da an faɗe shi, duk da Allah ana fatan Allah ya yafe masu, wasu ma ya Allah ya faɗa da kanshi ya yafe masu, to amma dai malamanmu ba su ambatan sunan sahabi, sai su ce wani daga cikin sahabbai. Matukan abin zai bar wani dok a cikin zuciyar mutum. To sahabin da aka ambata aka ce shine babban sahabi ne wanda yake bai dace da shi faɗin irin wannan maganan ba. Don haka ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ka ce kawai wannan abin Ko da yake dama shi kanshi Sayyidina Zubair ibn al-Awwam ya ce yana zato ne, ba dole abin kan wannan din ba ne. Sannan kuma bai faɗi wane ne shi wancan mutumin ba, zai yi ɗaya daga cikin munafukai ne. Amma matukan ba ɗaya daga cikin munafukai ba ne, to ba sahabi wanda ya ciki cikin yardaddun sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai faɗa wa sayyidina Rasulullahi. Wannan ina yawan faɗi. Hadisin Raziya mun faɗi irin haka ba so ɗaya ba so biyu a kansa ko? Hadisin Sayyidina Umar, hadisu yawmil khamis, cewa abin da muka fahimta a zahirin wannan hadisin to ba shine ainihin abin da ya faru ba, kila da abubuwan da suka faru wanda mu ba mu fahimta ba, amma dai ba wani sahabi wanda ya isa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo takarda ya ce ba za a kawo ba, babu shi. In manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi abu dole ne. Kuma ga yanan ma yanzu ayan nan abin da take gaya mana, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Kuma mun tabbatar sahabbai sun cika mukamin wannan imanin, don haka yanda riwayan ya zo kila da abin da ba mu gane ba ne, amma ba haka ba ne, sai ka bar abin a haka. Wata 2 ko 3 mun yi karatu a kan wani hadisi shi ma irin wannan, nake cewa shi ma irin wannan hadisan gashi dai yana cikin Sahih Bukhari din, amma in ka zo irinsa shi ma ka tabbatar ka kora na ƙasa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Sayyidatuna Aisha da take cewa hadisin sihiri ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sihira hatta yukhayyalu ilayhi annahu yati ahlahu wa la ya'tihim. An yi mashi sihiri har yana ana khayyala masa ya zo wa iyalinsa alhali bai zo masu ba. Wal iyadu billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da zai iya tasiri a cikin akwakwalwarsa wanda ita ce manatur risala. Ko dai Sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yadda tare da dukkan girmamawa gare ta, ta zaci haka ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba haka ba ne, ko kuma mu ne ba mu gane hadisin ba. Amma dai ba abin da zai iya tasiri a kwakwalwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan mazhaban na fahimtan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da muhimmanci mu ɗauke shi. Idan ba haka ba za mu riƙa tikka muna warwara. Matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce matsayi na tuhuma, ballantana matsayin wanda suka sami matsayin dan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka Allah ya ƙara wa Sayyidina Zubair ibn al-Awwam yarda. Allahu a'lam, kila ba mu fahimci abin da hadisin da ya faɗa yake nufi ba, amma dai abin da muka fahimtar nan ba shi ba ne, domin ba wani sahabi yardajje wajen Allah wanda zai iya faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama magana irin wannan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Wato a nan kamar yadda na faɗa jiya, shi tahkim a malamai sun yi magana, a babban malami Muhammad At-Tahir ibn Ashur yana faɗi a tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir cewa faɗin cewa mutum ba zai zaɓi hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, faɗin wannan kai tsaye ba kafirci ba ne, ya danganta. Zai iya zama ɗayan abu uku: ko dai ya ƙi yadda da hukuncin Allah da manzan Allah, wannan shine hukuncin Allah da manzan Allah, amma ya ƙi yadda, baya so, bai yadda da su ba, wannan kafirci ne. Ko kuma yanda aka ƙaddamar masa da hukuncin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam din bai gane wannan shine hukuncin Allah da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ko bai san cewa wajibinsa ne ya bi hukuncin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, wannan kuma sunan shi jahilci. Wanda a nan wajen da yawa daga al'umma wanda ake ganin sun ƙi hukuncin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a nan wajen suke. A nan wajen suke. Me yake faruwa? Wanda ya kamata su kaddamar masu da hukuncin ba su kaddamar masu shi da kyau ba, ko ba su kaddamar masa shi da kyau ba. To kuma shi addini idan baka isarwa wanda zaka isarwa da kyau ba, wani su malamai suna ganin cewa da yawa daga cikin ƙasashen Turawa wanda musulunci ya isan masu a matsayin wani addini na yaƙe-yaƙe, addini na faɗa, addini mai tauye haƙƙin wani jinsi da sauransu, suna ganin har yanzu musulunci bai kai masu ba. Har yanzu suna nan a matsayin ahlul fatra, musulunci bai je masu ba, sai musulunci ya je masu da surarsa ta gaskiya.
Wanda yake kuma wannan gajiyawan wasu daga cikin malaman addini ne wanda ya kamata su ƙaddamar wa al'umma, domin idan baka iya ƙaddamar da abu ba, muka ɗauki misali mafi sauƙi, misalin makarantun Alƙur'ani da aka tsana yanzu ake ta abubuwa a kansu. In ka kalla sai ka ga duk abin da aka tsana ɗin ba ya da alaƙa da ainihin karatun Alƙur'anin, ba ya da alaƙa da ainihin makarantar Alƙur'anin. Wani abu daban ne wanda wasu dalilai suka kawo shi, ko dai dalilan talauci, ko dalilan ƙauyanci, ko dalilan koma baya, rashin mu ba mu updating ɗin curriculum ɗin, mun bar shi haka ba a tsawara shi har ya zo ya zama yanda ya zama. Dalilai dai mabambanta, ko dalilan rashin taimako, rashin support. To duk su ne suke kewaye tsarin, ya zo ya zama abin tuhuma. Amma ainihin tsarin, kaga ashe yadda muka kaddamar da shi, in bature wanda ba musulmi ba ya zo Nigeria ko ya zo kasashenmu ya ce a kai shi makarantar addini, aka kai shi irin wannan makarantun, yadda yara ke zama da irin yadda suke rayuwa da yadda suke, aka ce wannan shine makarantar addinin musulunci. Sannan ya nemi kuma a kai shi makarantar da ba addinin musulunci ba, makarantar secular school, aka kai shi irin makarantu na zamani da sauransu. Wani intiba kake tunanin za a bar wa irin wannan mutumin akan addinin musulunci? Kaga ba ruwan addini, ba laifin addini cikin, inda har addini yanda ya umarni da tsafta, yanda ya umarni da tsari da sauransu, to kaga ba hannun addini cikin abin da ya sami kansa a wannan yanayin. To haka shi ma yanda ake kaddamarwa, wato kila laifin waɗanda suke kaddamarwa, laifin munazzirun, laifin wanda ya kamata su kaddamar da matsayin addinin musulunci a cikin abubuwa, ba su iya sun kaddamar ɗin ba. Yanzu mas'aloli, abubuwan da suke faruwa yanzu a zamaninmu, wanda suke buƙatar matsayin addinin musulunci, wanda malamai da yawa suna can suna shagala da gardaman jalsatul istiraha da ujinu ko ijnu da kama hannu da saki, sun bar waɗannan muhimman matsaloli wanda suka shafi rayuwan al'umma, ba a sami matsayi a kansu ba, kuma kullum al'umma na wucewa da su, kullum suna faruwa da rayuwar al'umma. Kaga wannan duka alama ce ta gajiyawa ta munazzirun. Ba alƙur'ani da sunna shine bai ba da amsa ba, a'a, wanda zai karanta alƙur'ani da sunna ya fitar da hukunci shine bai yi wajibinsa ba. To a nan idan mutum ya ƙi wannan hukuncin, ya ce shi wannan hukuncin bai masa ba, to za a ɗauke shi matsayin jahili. Ko kaso na uku wanda na faɗa jiya, mutumin da yake ya kalli shakhsin mai shari'a ɗin, ga alƙali na musulunci, sunan shi alƙali ne na shari'ar musulunci, amma baya bari cin hanci ya wuce ta gabansa, bai ci ba, yana haɗawa har da baki da kunni da ido ma ƙila. Ga wani wanda ba na musulunci ba, amma kuma yana kamanta gaskiya, yana kamanta adalci, amma shi ba alƙalin musulunci ba ne, amma yana kamanta gaskiya. Sai za a yi shari'a, sai mutum ya ce a shi a kai shi kotun wanda ba na musulunci ba, saboda ya san shi zai masa gaskiya. A nan kaga ba ƙin shari'an musulunci ya yi ba, ƙin wanda zai shari'an ya yi, saboda ba shari'a, kuma wanda zai shari'a ba zai dage a wannan matsalan. A nan wajen akwai magana da yawa, akwai magana da yawa, amma dai na barta nukta ɗin kawai. Kar mu riƙa fakewa da sunan mu musulmai kadai a matsayin ma'aunin da za mu cancanci abubuwa. Mutane na cancantan abubuwa ne gwargwadon abin da ake buƙata a wannan wajen. Gyaran mota za a yi, yaya gwanancewanka a cikin kanikanci? Tuka mota za a yi, ya gwanancewanka a tuƙin mota? Ba wai ya sunanka Abdullahi ko Abdulrahman ba. Ina fatan mun fahimta. Shugabancin banki za a yi, ya saninka da tattalin arziki da amananka akan kuɗin mutane, ba ya sunanka ba.
Mutumin da kowa ke ɗagawa tuta a neman 'yancin al'umma da adalci da gaskiya, da in ka je da turawa ke sifanta shi sai ka ji tsoro. A addini zero ne a wannan zamanin. Mahatma Gandhi a addini zero ne, amma a halaye da ɗabi'a da mu'amala ya kai ƙimma. Saboda haka za a iya zaɓen shi a cikin wani lamari, a bar wani wanda yake ɗaukan sunan shi a birth certificate ɗinsa Abdullahi ko Abdulrahman, amma ba ya da sifofin Abdullahi ko Abdulrahman. Wannan ka'ida ce muhimmiya, dole mu fahimce ta da kyau. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Law anna katabna alaihim.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من ديركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da a ce mun fardanta masu, mun rubuta masu, mun sanya masu su kashe kawunansu ko su fita daga gidajensu su bar gidajen, da ɗaiɗaiku ne cikinsu wanda za su aikata. Allah ya ce da ko a ce za su riƙa aikata abin da aka yi masu umarni da shi, da ya kasance mafi alkhairi a gare su kuma mafi tabbatarwa. Wannan ayar tana da alaƙa, an ce tana da sababin nuzul. An ce sababin nuzul ɗinta Thabit ibn Qais ibn Shammas, Allah ya ƙara masa yarda, wanda mun san shi gaba ɗaya, mun san shi a matsayinsa na khatib na Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun san shi a kissansa na Suratul Hujurat. A Thabit ibn Qais yana da ƙarfin imani, sai suna jayayya da wani Bayahudi, sai Bayahude yana cewa ai su Yahudawa sun fi imani da manzansu, sun fi ƙarfin imani, saboda Yahudawa Allah da ya masu umarni su karkashe kawunansu, haka suka dinga kashe kansu, sai da suka kashe wajen mutum 70,000. Kowa kawai yana saran ɗan uwansa saboda imani, tunda Allah ne ya umarni da shi. Kuma da Allah ya masu umarni su fita daga gidajensu, haka suka fita daga gidajensu suka zauna a cikin ardutte shekara 40. Saboda haka su sun fi imani. Shine Sabit ibn Qais yake cewa to kai kana zaton da Allah zai mana umarni da wannan za mu ƙi ne? Ai dan Allah bai mana umarni ba ne shi yasa bai ba, mu ma da Allah ya mana umarni. To amma mu al'umman rahma ne, al'umman tausayi, al'umman jinka, al'umman Annabi Muhammad azizun alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, azizun alaihi ma anittum, al'umman rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Saboda haka Allah subhanahu wataala bai daura mana ba. Shine Allah yake cewa da za mu rubuta musu, da ba kowa da kowa ne zai yi ba, wasu ba za su yi ba. Wata kama ana nuni zuwa ga munafukai ke, ba za su yi hakan ba, za su gudu, za su ja da baya. To amma kamar yadda muka faɗi, dama mu al'umman mu al'ummar rahma ne. Kuma sannan wato shi imtisali a nan shine aikatawa, ba yana nufin tabbatar da aikatawa ba ne. Shi abin da ake nema ka yi imtithali, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni ka himmatu da aikatawan, kamar da yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ko da an kai masa umarni da yanka ɗansa, ya himmatu da yankawan. Wannan himmatuwa daban, shi kuma aiwatar da yankawan daban. Akwai muhimmiyar nukta a cikin wannan ayan da ya kamata mu mai da hankali a kanta, yadda Allah subhanahu wataala ya haɗa kashe kai da fita daga gida. Ko Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum, ku fita daga gidajenku. Wato ashe mutum ya bar gidajensu, kamar yadda muka faɗi a karatu a baya, ba ƙaramin abu bane a ga ɗan adam. A sa mutum kawai shikenan a ce shikenan yanzu ka bar gida, ba za ka ƙara dawowa ba, ka fita daga gidanka kawai a ce tashi, irin yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Sayyidina Abubakar ko, ga iyalinsa, ga 'ya'yansa, ga dukiyansa, ga danginsa, kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirya, an mun izinin hijira, ta kama hanya mu tafi. Shikenan ya bar kowa da komai, daga iyalin da dangin da kowa, suka kama hanya ya tafi. Kaga wannan ba ƙaramin to ire-iren su wanda wasunsu suna gudu da imanin nasu, wasunsu suna baiwa mutane dukiyar nasu gaba ɗaya, dan Allah in za ku bar ni in hijira in gudu in tafi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga duk abin da na mallaka na bar muku, ni dai ku bar ni in tafi. To duka wannan yana nuna mana girman matsayin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama almuhajirun, wanda suka yi hijira suka bar komai da komai dan Allah, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake yanzu yawanci muna karanta ne kawai a tarihi, ba mu taɓa gamuwa da irin wannan jarabawan ba, don haka ba mu san wahalan da ke cikinsa. To amma za mu iya ganewa ta yadda gashi Allah yana faɗa subhanahu wata'ala a cikin alƙur'aninsa, walau anna katabna alaihim an iktulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Na'am.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Allah subhanahu wataala ce inda za su aikata haka, to yace da kuwa mun ba su daga wajenmu, watan Allah da ya ba su daga wajensa lada mai girma. Watan kamar yadda nake cewa duk inda ka ji Allah ya ce min ladunhu, to ya cire dukkan asbab, dukkan asbab. Allah yana girmama sababi na bawa. Na ba da misali karatu kwanakin baya a cikin yanayin zakka ko, Allah yana girmama sababi. Idan bawa ya ɗan yi sa'ayi, Allah yana girmama abin sai ya jingina ma bawa abin, duk da duka na Allah ne, amma in ka ɗan yi sa'ayi sai ya jingina maka. Amma in ka ji Allah ya ce min ladunhu, to ba kowane irin ƙoƙari na bawa, ba wani sa'ayi na bawa, ba wani abu da kai. Kaga ka karanta ayan ka ji, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'aduna bi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Kaga wannan shine ladan abin da suka aikata, lakana khairan lahum wa ashadda tasbita, an biya su. To sai kuma mene? Sai ƙari, wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Allah subhanahu wataala bayan ya biya su kuma zai ba su daga wajensa subhanahu wataala lada mai girma. Shi kuma duk lokacin da ka ji bayarwa daga wajen Allah subhanahu wataala kuma Allah ya girmama abin da zai bayar, to zaka gane girman abin gwargwadon girman wanda ya girmama abin. Wato za a gane girman abu gwargwadon girman wanda ya girmama. Wanda ya girmama shine Allah subhanahu wataala. Da ka san abin da ko Allah ya girmama, girmansa ya kai cikewa. Na'am.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Nan yana buƙatan ta'ammuli. Allah subhanahu wa ta'ala mu'minai ne wanda masu biyayya ga Allah, wanda har suna shirye su kashe kawunansu ko su fita daga gidajensu ko sun ma aikata don Allah. Kaga sun kai ƙololuwa cikin da'a ga Allah da makami ko? Kama kuma ga Allah yana cewa zai shiryar da su. To wace shirya kuma bayan wannan? To ashe shiryar ba ɗaya ba ce. Akwai shirya ta farko, in ka so za ka iya cewa ita ce hidayatu dilala. Akwai shirya ta biyu, in ka so za ka iya kiranta hidayatu ma'una. In ka so ka ce shirya ta farko, shirya zuwa ga musulunci da imani. Shirya ta biyu, ɗaukaka a cikin makaman musulunci ɗin da isa zuwa ga makamai na Fatihi da sanin Allah subhanahu wata'ala da kusanci da Allah subhanahu wata'ala da yarda da Allah, wanda kullum Allah yake ma mumini umarni aƙalla ya karanta sau 17 a rana dole. Allah shiryar da ni, Allah shiryar da ni. Ba wancan shirya ta farko ba ce, wannan ai an same tun da har gashi yana sallah. Shirya ta biyu ne bayan shirya ta farko. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. A gaba za mu karanta a suratul nisa'i ko fa ammal ladina amanu billahi wa atasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, wa yahdihim ilayhi. Kaga ya riga ta fa ammal ladina amanu billahi wa atasamu bihi, duk sun sami wannan mukamin, amma sai gashi Allah yana gaya mana wa yahdihim ilaihi, zai shiryar da su zuwa gare shi. Ita ce wannan hidaya ta biyu bayan hidaya ta farko, hidaya ta ƙarin kusanci da Allah subhanahu wata'ala bayan hidaya ta imani ta farko. Wala hadainahum siratan mustaqima. Na'am, man yuti
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Dama ka san Qur'ani wani sashin shi yana fassara wani sashi. Wala hadainahum siratan mustaqima. Menene siratan mustaqima? Siratal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan suna tare da wanda Allah ya yi wa ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa, was-siddiqina, da siddiqai, wash-shuhada'i, da shahidai, was-salihina, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Kai, wannan madalla da abokan tarayya. Wanda ya sami kansa cikin waɗannan ya dace da abokan kasancewa tare. A kamar yadda na faɗi dai, wannan ayar tana gaya mana menene hidayan nan ta biyu bayan wancan hidaya ta farko. Kuma muka kula, Allah subhanahu wataala ya farrada, ya yi ifradin aikin, kamar yadda muka bayani jiya ko ya ayyuhal ladina amanu, ko jiya ko shekaran jiya, atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Kaga in aka yi ifradin aiki, to yana nuna cewa ta'an wannan ita ce ta'an wannan. Ko da muka ce atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri, muka ce ulil amri ba su da wata biyayya mustaqilla, ba su da wata biyayya mai zaman kanta da za a yi masu wacce ta ke mai tsayuwa da kanta daga biyayyan Allah da manzan Allah. To a nan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ta'ar Allah ita ce ta'an manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abubuwa da yawa yana ifradi irin wannan na fi'ili a cikin lamarinsa da lamarin manzan Allah, kamar can wa ma naqamu ko illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadli. To anan ma dai Allah ya ce mu yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Watan ma'iyya anan ba dole yana nufin suna matsayi ɗaya a daraja ba. Ha, ma'iyya ce. Malamai suna yawan ba da misalin sa da ma'iyyan a kaman 'yan tawaga na sarki. Kaga 'yan tawagan sarki suna tare, wasu wani ma zai sa a mota ɗaya za su shiga da sarki ko shugaban ƙasa da sauransu, amma kasancewan yana mota ɗaya da shugaban ƙasa ba yana nufin yana daidai da shugaban ƙasa ba. To haka wannan ma'iyyar take da annabawa, za su zama tare da annabawa, amma tafawut yana nan. Bayan annabawa a cikin muƙami sai muƙamin siddiƙai.
Idan aka ce siddiqi, shine wanda imaninsa ya kai ya yadda da abin da Allah ya faɗa tun kan Allah ya faɗa, ya yadda da abin da manzo ya faɗa tun kan manzo ya faɗa. Kawai tun da dai manzo ne, to duk abin da ya faɗa na yadda da shi. Wato tuƙewan makamin imani wanda daga annabci sai shi, shine siddiqiyya. Wata makami ne na wilaya wanda babu wani mukami sama da shi. Bayan shi ashuhada. Ina aka ce shahid? Shahid mun sani shahida shine wanda ya halarta, ko shahada shine wanda ya gani. To aka ce shahid shine mutumin da ya halarci yaƙi, aka shahadantar da shi a wajen yaƙi. Amma me yasa ake ce masa shahid? Saboda in ji ɗaya daga cikin malamanmu ya ce dalili, saboda tun yana duniya Allah yake buɗe idonsa ya riƙa ganin matsayinsa a cikin aljanna, ya riƙa ganin lahira, ya riƙa ganin abin da Allah ya tanadan masa a lahira. Saboda gashi a duniya yana ganin lahira. To shi yasa sunansa shahid. Duk mutumin da aka shahatantar da shi sai Allah ya karrama shi da wannan muƙamin. Yana duniya yana ganin lahira, saboda ya san cewa shi ba matacce ba ne. Amma yawancin mutane ba su fahimtar ma'anan shi ba mataccen nan ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ahya'un inda rabbihim, mukula, ahya'un inda rabbihim Allah ya ce. Saboda haka wani malamin mu yake cewa yana daga cikin kuskure ka yi tunanin rayuwa ce irin rayuwanka. Ai ba ahya'un inda nasi Allah ya ce ba, ba ahya'un indakum Allah ya ce ba, ahya'un inda rabbihim Allah ya ce. Saboda haka rayuwa ce da tafi rayuwanka, rayuwa ce ta indiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka rayuwansu baya nufin cewa in ka je ka buɗe kabarinsu za a gansu suna motsi ko za a gansu suna cikin jin daɗi, suna cikin ni'ima. Kai za ka gani. Abin da ya sa ba za ka gani ba saboda kai ba inda rabbihim ɗin kake rayuwa ba. Amma wanda yake rayuwa inda rabbihim a malakutullah to zai gani. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa shuhada'i was-salihina, was-salihina. Saboda kada mu ɗauka sauran mu'minai ba wani mai matsayi sai wanda ya fita ya je yaƙi, sannan zai sami ɗaukaka wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ko sannan zai sami irin wannan matsayin mai girma. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce a'a, ba sai wanda ya yaƙi ba, domin yaƙin ai a wato yana wajaba ne akan wasu daga cikin al'umma su ɗauke wa wasu. Saboda haka akwai waɗansu da su kuma aka ɗauke musu wannan yaƙin. Su ne wane? Su ne salihai. Salihai wato in kai baka zama cikin siddiƙai cikin shahidai ba, in ka zama cikin salihai ma kana cikin wannan maɗaukakin makami a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Mu kula, mu kula. Allah subhanahu wataala ya kawo annabawa da sigan jam'i, ya kawo siddiƙai da sigan jam'i, ya kawo shahidai da sigan jam'i, ya kawo salihai da sigan jam'i, amma sai ya kawo rafiqan mufradi. Ba wa hasuna ula'ika rufaqawa ba, madalla da waɗannan abokan tafiya. Shi an ce rafiqu wato ya samo asali daga rifqu ne. Rifqu kuma shine sassauci. Sassauci, domin ana zaton duk mutumin da zai zauna tare da kai, sawa'un kaman iyali ne da iyalinsa, sawa'un a kaman a abokin tafiya da abokin tafiyansa ne, to ana sa ran ya zama mai sassauci ga ɗan uwansa. To Allah subhanahu wataala sai ya yi ifradin rafiqu domin a nuna yanda tanagum na imani, kamar yadda muka yi ishara a baya a karatu ko, yanda imani ke sa mutane da yawa su zama abu ɗaya.
Yanda imani yake sa ni in zama kai, kai ka zama ni. Wato ni in zama kai cikin kulawa da haƙoƙinka a lokacin da kake nan da lokacin da baka nan. Ni in zama kai cikin ina son ka da alkhairi kamar yadda nake son kaina da shi, ko fiye ma da yadda nake son kaina da shi. Ya zama wato ina shirye in tadhiyan komai nawa ga ɗan uwana. To duka waɗannan da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai dukansu a cikin alwahdatul imaniyya, a cikin wahda ta imani, cikin ɗayantaka ta imani, suna nan a matsayin kaman abu guda ɗaya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mana mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadi, ko kamathalil jasadi idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma, ko bil humma was sahr. Yatsa idan yana ciwo, kai baya cewa ai bai shafe ni ba, matsalar yatsa ne, ko sai duk jiki ya ɗauki ciwo. Idan ido yana ciwo, sai duk jiki ya ɗauki ciwo. Duk abin da wani gaba a cikin jiki yayi, sai duk jiki yayi. Saboda haka sai a jingina wa wannan wahda ta imani ɗin abu, sai a ce shi kaɗai shi yayi, sai a ce ba ka da lafiya, sai a ce wane yana ciwo, alhali wani sashin sani. To amma wani sashin sani wanda yake cikin wannan tanagum ɗin na imani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana nuni da shi a nan wajen, wa hasuna ula'ika rafiqa, wanda shine ake nema kuma a tsakanin al'ummar musulmi ya kasance. Wallahu alam, za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. A riƙa kawo gaba ɗaya su kenan? To ai to shi kenan, bari mu gani dai, amma sai in ga kaman za mu iya ƙarawa kenan, za mu iya ƙara karatu. Wannan ya ce mutum ne ya sami kwangila, sai wani ya ce ya yi sponsorin aikin, zai ba shi kaso a cikin riban aikin. A ba komai, ya zama kaman kiraba kenan, ko ya zama mudaraba, kaman sun yi kamfani kenan, wannan da kuɗi, wannan da ƙwaƙwalwa da aiki da sauransu. In an gama kuma sai a raba akan percentage riban da aka samu. Wani ya ce ya karɓi kuɗi a wajen wani zai yi kwangila, amma sun yi zai bashi 10% na kuɗin da ya bani. A'a, wannan tsarin ne za a gyara, tsarin ne za a gyara, ba wai an yi shi ta tsari na kuskure. Yanda ya kamata sai a ce to ga percentage ɗin da za a baka kai a cikin riba, ga percentage ɗinka a cikin riba, percentage ɗinka kaza kai mai dukiya, kai kuma da kai aiki percentage ɗin kaza. Amma ba ga kuɗi ka je kai kwangila za ka dawo min da riban 10%, sawa'un an ci riba a kwangilan ko ba a ci ba, sawa'un kuɗin ya fito ko bai fito ba, haka ba ruwana ni da asara, kai kawai ka kawo min kuɗi. Wannan haramun ne, wannan riba ne. Wannan ya ce ana tafsiri yana jawo hankalin wasu, ana tafsiri suna buɗe waya, suna shiga Facebook da WhatsApp da sauransu. Yana so a ja hankalinsu akan ana tafsirin Alkur'ani mai girma su daina haka. Na lallai idan ba lalura ba ne, ba abin da ya dace ba ne. Wani zai yi yayi saboda lalura ne, Allah ne mafi sanin dalilan kowace bawa. Wannan ya ce yana laifi ne, baya son laifin da yake, yana son ya tuba amma ya kasa. Ya ci gaba da ƙoƙari, in yana da niyya na gaskiya na tuban, Allah zai shiryar da shi zuwa ga tuba. Sannan kila idan abokai ne yake da su da yake laifin tare da su, sai ya ƙoƙari ya canza abokai. Idan wajen aiki ne yake laifin, sai ya ƙoƙari ya canza wajen aiki. Watan dole dai akwai abin da yake kai shi zuwa ga wannan abin, sai ya ƙoƙari ya dakatar wa kansa da wannan abin da yake kai shi zuwa ga barnan. A wannan ya ce shi tela ne, wata mace ta kawo masa ɗinkin kayanta, daga baya sami labarin rasuwanta. Kuma shi bai san kowa nata ba. To sai ya aje kayan ya masu mu'amala irin mu'amalan, tunda ba baitul mali ba, sai masu mu'amala irin na kayan tsintuwa. Ya aje ya ta neman danginta magadanta har shekara. Idan bai same su ba shikenan misali.
In kayan masu daraja ne ƙwarai, sai ya yi amfani da shi da sharaɗin in duk ran da magada suka zo zai ba su abinsu, ko ya mata sadaka da shi, amma duk ran da magada suka zo zai ba su abinsu, ba zai ce ai na yi sadaka da shi Allah ya bata ladan ba, sai shi yanzu Allah ya ba shi ladan sai ya biya. Wannan yana tambayan hukuncin binne mutum a cikin gidansa. A'a, wani irin tambaya ne wannan? Idan da waje a gidan shi kenan. Mafi kyau a kai mutum makabartan musulmi, amma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba an binne shi a cikin ɗakinsa ba. Kuma za a ce eh to annabawa ne, annabawa ba a business sai a inda suka rasu, amma kuma ai sayyidina Abubakar da Umar ma an business tare da shi ko sai da tuna Fatima ma an business ta a gidanta. So dai wannan ba ya danganta ne, alaihi salam ya danganta ne, amma dai abin da aka fi so shine a kai mutane makabartan musulmi idan da hali, saboda kawai su riƙa samun tarahum ne da addu'a na al'umman musulmi, shine manufa din. Muna tambayar matsayin auren mijin da yake zargin matar shi da yin karuwanci. Al'iyazu billah, al'iyazu billah. To sai a je wajen alƙali, sai a je wajen alƙali a san matsayin wannan auren. Ni ban sani ba, amma dai Allah abin da ya faɗa mana a Qur'ani, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu anna ghadab Allah anna la'nata Allah alayhi in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha al-adhaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin wal khamisata anna ghadab Allah alayha in kana min as-sadiqin. Abinda Allah ya gaya mana kenan. Shi kuma waɗannan da abin ya faru da su to sai a nemi alƙali. Wannan ya tambaya akan cryptocurrency, ya halatta mutum ya siya idan farashi ya tashi ya siyar? To, ai na faɗa cewa idan a matsayin haja ne ya halatta, idan a matsayin kuɗi ne sai a yi mu'amala da shi irin na sarf, watan hannu da hannu da sauransu. Ya danganta da yadda aka kalle shi. Idan kuma ya tashi din sai ya sai da abinsa, tunda ai nashi ne, hajarsa ce, kuma ba ihtikari a cikinsa, watan ba buƙata ce ta al'umma ta lalura da za a ce an hana ihtikar a kai ba. Wannan ya ce zakka za ta inganta idan aka biya wa ɗalibin da ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba? Sosai, me zai hana? Ai abin da ma ya dace kenan. Wato ya kamata masu ba da zakka su riƙa ware wani kaso suna saka shi a cikin zakkan da zai gina wanda aka ba zakkan. Hanyar kuma da za a gina zakka ba manufansa kawai a ta taimakon matalauta suna dawwama matalauta ba ne, a ta ba su su ci abinci su fitar da shi an jima, ba manufa ba kenan. Zakka ta kaful ne ijtima'i, karfafan juna ne a cikin mujtama, ta yanda kila ana fatan wanda aka ba wannan zai zama wata hanya da za a karfafi mutane su zama sun tsaya da kafafunsu. Da haka ɗalibin makaranta a taimake shi ya biya kuɗin makaranta a yi karatu, wannan hanya ne mai kyau da ya kamata a sarrafar da zakka. Allah ya ba da ikon haka. Wani ya ce idan mace tana jini za ta duba kowane awa ne? A'a, tana idan sai dai tana nufin idan ranan ɗaukewan jinin ne ko? Tunda ai idan mu'tada ce ta san kwanakin da take yi. So za ta ci gaba da dubawa lokaci-lokaci hatta tara al-qassatal bayda, kamar yadda Nana Aisha ta ce. Allah ya kara mace. Wani ya ce sallan isha'i idan liman ya zo a raka'an ƙarshe, watan dai kunuti ne bai sani ba kawai saboda nisa da gida. Ka san da kowa a cikin al'ummanmu mazhabinmu gaba ɗaya malikiya ne. Duk wanda yake mazhabin malikiya kuma ko a unguwansu dai a islamiyyan dare zai koyi kunuti. To amma ana nan ana nan sai abin ya zama mazhabobin sun yi yawa, kowa da mazhaban shi, a masallaci ɗaya ana mazhaba da yawa.
To sai ya zama ba kowa ma ya san kunuti ba, gashi shi kunuti ma bai san shi. Kaga abin mamaki ne ga wanda misali ya taso, ban sani ba ko dan ni Zariya na taso, a Zariya ma unguwar malamai, amma dai a sani na komin kankantan yaro a bi mu ko kawaidi kadai yayi, in Allah ya yarda zai san ya ake sallah, ya ake kunuti. Wanda na tambayan menene illar tara gashi da yawa. Ba wani illa idan ba ya cutar da shi, sai dai idan lokacin aski ya yi kamar na ibada, kamar ya je aikin haji ko umra, to wannan kaga aski ne da Allah subhanahu wataala ya umurne shi, muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Amma ba wai bayan haka ba sharadi ba ne dole sai mutum ya aske gashin kansa idan gashin baya damunsa. Aske gashi ma a wajen Larabawa, aske gashi ukuba ne, amma ba a wajen mu ba fa, alaman tamthil ne a aske ma mutum gashi. Shi yasa idan kamar wanda za a yi mahaddi ko wani abu sai a aske mashi gashi da sauransu, watan alama ne na ukuba a asalinsa. Wallahu alam. A wani ya ce yana tambayan jam'in sallah fiye da biyu a masallaci. Ban gane ba, kamar bayan liman ya idar da sallah wasu su tara su jam'in su, babu laifi idan ba su sami sallah ba ne su illa dai kawai malaman fiqhu ne suka tsananta, musamman malaman Malikiya, ina zato da Shafi'iyya sun tsananta ƙwarai. Kamar shi Imamu Malik bai yadda bayan an idar da sallah a ƙara sallah ba, amma babin saddu zari'a ne. To ba zai zama da Shafi'iyya ba, dan al-Imamu Shafi'i baya aiki da saddu zari'a. To kila da Hanabila ne, domin Hanabila suna aiki da saddu zari'a kamar Imamu Malik, shi kuma Shafi'i baya aiki da shi kwata-kwata a ka'idan mazhabansa. To Imam Malik a babin saddu zari'a ne, saboda kada mutum ya leko masallaci sai ya ga limamin da baya so sai ya koma da baya, ko ya ji an tada sallah ya ji limamin da baya so sai ya ta makaran alola, sai ya idar ya ji liman ya je ya yi ruku'un ƙarshe sai ya shigo, saboda ya sallansa daban ya zama dalilin raba. Kaga an samar da masjudu dirarin kenan a cikin masallaci, an raba al'umman musulmi. To a dalilin haka sai Imam Malik ya ce makruhi ne ai jam'i biyu a dalilin wannan, watan saddan lizzari'a. Shi kuma saddan zari'a ɗin nan shi ma wani karatu ne, sai an yi bayanin shi mutane za su gane ina ya samo asali a cikin shari'ar musulunci. To amma in ba wani dalili irin wannan babu komai, wallahu a'lam. Wannan yana son bayani akan wanda zai sai kayan abinci, kayan amfanin gona, idan farashi ya yi tsada ya tashi sai ya sayar. To, na farko dai idan shi ya noma kayansa, to ba laifi ya aje ko shekara ne ko yaushe ne daga baya ya saida. Amma kamar yadda ya faɗa idan saya ne, to idan lokacin da zai saya abin babu yalwansa, to bai halatta ya siya ya ɓoye sai ya ƙara tsada ya siyar ba. Idan al'umma tana cikin matsanancin buƙatan abin a lokacin da zai saya. Amma idan ya zama akwai yalwan shi, kamar yadda ake wa tumatir misali, ko kamar yadda za a ga farkon fitowan kayan gona, kaga za ka samu akwai yalwan shi, don haka mutane suna sayar da shi da arha ƙwarai, kuma kila ana mu'amala da shi ba, wato ban san amfani da kalmar almubazzaranci, amma abu kaman haka. To kaga a irin wannan yanayin ka siya dan ka tanada lokacin da al'umma take buƙata, ka fito da shi don ya zama an sami yalwan shi a lokacin. To shi wannan ba zai zama, zai zama wato dabara ce na kiyaye al'umma ma daga shiga cikin tsananin wahala, ba zai zama ihtikar ba. Amma idan ya zama al'umma tana cikin matsanancin buƙata, sai ka siya ka ɓoye, sai bukatan ya ƙara tsanani sai ka fito da shi. To wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mai yin haka. Kuma ba sai kayan abinci ba, duk abin da al'umma ke buƙata, ba sai abinci ba. Duk da galiban ka'idan da malamai suka sani ka'idan abinci ne, amma ba sharaɗi ne abinci ba, duk abin da mutane ke matukan bukatansa, to shi ma wannan ka'idan zai hau, kamar man fetur da sauransu. Wani ya ce mutum ne duk lokacin da ya je bayan gida sai ya yi inzal, yaya azuminsa? Kuma dole sai ya yi wanka?
Azuminsa lafiya, kuma ba dole sai ya yi wanka ba. Wannan inzalin nasa kawai cuta ne, baya cikin wanda yake sharɗanta wanka. Wana tambayar mutum mai yawan sha'awa, to sai ya guji abubuwan da ke jawo masa sha'awa. Amma Sayyidina Aliyu ma ya ce kuntum ra'an madza'an ko fa amartu al-miqdad fa sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li makanati ibnatihi indi aw kama qala. So ba illa ba ne, amma dai sai mutum ya guji abin da zai haifar masa da yawan sha'awa din, musamman a lokacin azumi. Idan bai arrada kanshi ba, bai jawo ma kansa ba, babu komai, azumin sa lafiya lau. Wani ya ce mutumin da ake bi bashi an ce ibadarsa ba ta karɓuwa har sai ya biya kuɗin. To wannan ababin tsoratarwa ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ake bin bashi in dai yana da niyyar biya, Allah zai taimake shi ya biya. In kaga ana bin mutum bashi ya ki biya, bai biya ba, to ba ya da niyyar biya ne, shi yasa Allah bai taimake shi akan yanda zai iya biya din ba. Wallahu alam. Amma to shikenan dai, Allahu alam. Mutum ne yana azumi yana waya da matar da ba matarsa ba. To haramun ne wannan, ai kowa ya sani. Alhalalu bayyinun, alharamu bayyin. Wani lokaci ina mamakin wasu tambayoyi, kamar yana yi ne don a ƙara tabbatar masa da haramun din ne, ko yana tambaya akan hukuncin azumi ne. Shi hukuncin azumi mas'aloli ne na fiqh. Akwai hukuncin azumi na ladan azumi. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Amma baya nufin dan mutum yana faɗin qaulul zur a ce bayan Ramadan sai ya rama azumi. Wannan daban, amma dai Allah ya ce azumin shi bai yi ba, amma baya nufin ya rama azumi. A fiƙihance tunda ya kama baki daga fitowar alfijir zuwa faɗawar rana, azumin sa yayi, amma ladan azumi ya rasa shi. Shi kuma Allah shi ya san yadda zai yi da bawansa. Tambayansa ta biyu tana da muhimmanci. Ya ce mutum ne ya sayar da wani ɓangaren jikinsa, ya hukuncinsa? Farko abin da muke buƙatar mu fahimta, ba wani sashen jikinka wanda yake mallakanka. Jikinka mallakan Allah ne. Saboda haka ba ka da haƙƙin sayar da jikinka. Ba wani wanda yake da haƙƙin ya sai da wani sashen jikinsa, haramun ne. Ina fatan mun fahimta. Haramun ne mutum ya sai da wani sashen jikinsa, laifi ne, domin ba kayansa ba ne, kayan Allah ne. Wannan malamai sun tsananta akan wannan ƙwarai da gaske. Amma ya yi donating fa, misali yana da kidney, likitoci sun tabbatar da cewa zai iya rayuwa da guda ɗaya, yana da wani nashi mai lalura, sai ya ba shi gudunmuwan nasa guda ɗaya. To wannan in an tabbatar da lafiyansa da rashin ta'arudinsa ga cuta da sauransu, to wannan babu laifi a babin inƙazin rayuwa ne. Haka jini, ka ba da gudunmuwansa, amma haramun ne sai da jini, haramun ne. Shi kanshi sayan jini ma a asibiti haramun ne, sai a babin lalura. Lalura, har a babin lalura wasu malamai ba su yarda da shi ba. Yanzu haka ina rubuta wani littafi akan ad-daruratu shar'iyya. Wannan mas'alan tana cikin mas'alolin da suka shigo cikin littafin, mas'alan sayan jini a asibiti domin ƙarin jini da sauransu. Mas'ala ce da ita kanta malamai sun ta saɓani a kai, sai dai a ba da gudunmuwa amma ba a sayar ba, domin jini kansa ma dai kamar yadda ka sani in ya fita daga jiki ma najasa ne. Ko da yake ba wai an ce ba za a sayar da najasa ba, ya danganta. Ko da yake matsalan saɓani ne, ko za su ce ba za a sayar ba, za su ce ya danganta da abin da za a yi da shi, ko me aka nufa, an nufe shi a matsayinsa na najasa ko an nufe sa don wani buƙata kamar taki don gona ko makamancin wannan. To muhimmi dai ba a sai da jini, domin jini ka na Allah ne ba naka ba, ba za ka ɗiba ka je ka sayar ba, amma za ka iya ba da gudunmuwansa ga mai buƙata saboda kana da isasshen abin da ake buƙata. To haka kuma dukkan sauran gaɓoɓi ba a sayar da su, amma ana bayarwa ga wanda yake buƙata. To yanzu idan ya zama mamaci ne fa, ya rasu, ko an tabbatar da vegetation ake cewa, ko yana wani yanayi wanda an san ba zai rayu ba, sai a cire wasu gaɓoɓi a jikinsa masu na rayuwa, A sanya wa wani domin ya rayu wanda yake buƙata, kamar zuciya ko wani abu. To wannan ma matsala ce da malamai suka yi saɓani mai yawa, amma na san shekara kamar 4 haka ko 5 mun taɓa karatu akan wannan matsalar, har mun gayyaci likita ma ya zo ya ƙara mana wayar mana da kai a kai karatunmu na Muwatta'ul Imami Malik. So wanda yake so zai iya bi, kila zai amfana da wannan karatu ɗin. Amma dai muhimmi, a magada ma ba su da haƙƙin sayar da wani sashi ko bayar da wani sashi na wanda suke gado, sai a itsar dayyik jiddan na shari'a. Kuma ka san jikin ɗan adam abin girmamawa ne a wajen Allah. Jikin ɗan adam abin girmamawa ne. A kwanan nan an yi wa shehi na tambaya a ina zaune, wanda yake amsan da ya bayar ta saba da abin da na sani. So nan take na sauka daga abin da na sani na dawo zuwa ga amsan da ya ba da kan irin kamar masu practicals a asibiti da gawa da mamaci domin su koyi aikin likitanci. Kaga in za ka bi mazhaban darura, in za ka bi mazhaban darura wanda na ce ina rubutu a kai, cewa ana buƙatan wannan domin a ceci rayuwan wasu, sai sun amfani da wannan sannan. To amma dai Sheikh a fatawan da ya bayar ya nuna cewa bai halatta ba, saboda jikin ɗan adam abin girmamawa ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da haka bai kamata a riƙa wasa da jikin ɗan adam, wata a riƙa yayyankawa ana amfani da shi ana bubbuɗewa, a nemi duk wani hanya da za a bi a guji sai an ɗauki jikin ɗan adam an yi amfani da shi a wannan, balle kuma jikin mu'mini. Allah Ubangiji ya ganar da mu. To amma shi ma ya buɗe ƙofan kaɗan, idan ya zama darura kuswa ba yadda za a yi, ina zaton abin da ya faɗa kenan, sai haka ɗin dole, to babu laifi, kaga an koma maganan darura ɗin kenan. Wallahu a'lam. To wannan tambayan ina son dan Allah a barta zuwa gobe, saboda lokaci ya riga ya riske mu. Ya yi tambaya akan irin muhimmin tambaya ne, abubuwan da ake tallatawa, ko na manta a tuna mun a WhatsApp da sauransu, sai a ce amma kai zaka sayar. In na fahimci tambayan, kafin ka riƙa sayar masu, in ka siyar za su baka naka commission din, alhali kai kanka kila baka ga abin ba, baka mallake shi ba, kai ka zama kaman dillali kenan. To insha Allah gobe za mu magana akan wannan matsala. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.